Alƙalin alƙalai na musabaqar karatun Alƙur'ani mai girma ta jiha kuma wakili a cikin kwamitin alƙalai na musabaka ta ƙasa, Gwani Sadiq Sadiq, shi ma ya ƙarar da mu da wasu kalmomi cikin minti 3 zuwa 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mahalarta wannan taro mai albarka, shugabanninmu da malamanmu da iyayenmu da kuma abokanan karatunmu da kuma wakilan gwamnati da sauran jama'an musulmi gabaki ɗaya, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka nemi a ɗan faɗi wani abu a cikin wannan munasaba ta bikin rufe wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma, malamai sun riga sun yi duk jawabin da ya kamata a yi, musamman shi malaminmu a Sheikh Malam Abubakar Sodangi da kuma mataimakin shugaban kwamitin musabaka na jiha Sheikh Malam Yusuf Abdullahi Mafara, duk sun riga sun yi tsokaci mai amfani. Fata mu yi amfani da abin da suka faɗa. Abin da kawai za mu ƙara da shi shine cewa a su waɗanda suka yi wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma su sani cewa wato ana yin wannan musabaka ne domin a ƙara kyautata karatun Alƙur'ani mai girma, ba ana yi ba ne saboda neman abin duniya, wanda malam ya riga ya yi tsokaci akan wannan. Kamar yadda ya faɗa, musabaqat ana yin su ko ina yanzu a duniya, ba ƙasar da ba a musabaka. To amma abin da ake nema a cikin wannan gabaki ɗaya shine aiki da Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani yanzu alhamdulillahi ya game duniya ko ina, ana karatun Alƙur'ani da tajwid, musamman yanzu makarancin nan ma da ba sa tahfiz, ba sa hadda, ba a tajwidi, to sai ka gama sun zamo wato wasu makarancin ne na daban waɗanda ba sa tashi, kuma ba a ma kai ɗalibai a irin waɗannan makarancin ne. Saboda haka muna kira a ƙara kula da ladabi da kuma aiki da Alƙur'ani mai girma. Abu na gaba, ita musabaka akan yi domin a ji kurakuranka a gyara ma. An haɗa ku ga baki ɗaya, kowa ya karanta, wannan an ce bai iya kaza ba, a gyara mashi da sauransu. To abin da ake so a yi rekod ga baki ɗaya, idan ka koma ka yi ta muraja'a, ka diba inda aka yi ma gyara ka gyara, ko kuma kai malamin makaranta gyaran da aka yi ma ɗalibinka, tunda an haɗa gwanaye ne da yake alhamdulillahi sanda ake wannan musabaka ɗin na zo na shiga ɓangaren mata da ɓangaren maza, na ga alƙalan da suke gudanar da wannan musabaka dukansu ƙwararri ne, waɗanda su ne suke mana alƙalanci a mataki na lokal, wasu ma har a jihohi ma ana gayyatar su wasu jihohi daban-daban, kamar irin su Malam Faisal da su Malam Aliyu Mu'az da kuma gwarzonmu Malam Muhammad Awwal. To duka waɗannan su ma sun zauna ne a gaban a to ban ci to zan ce gwanaye in an cire ni, irin su Malam Awwal Khamis da irin su ainihin Malam ainihin Sunusi Balarabe, su da Bagi da sauransu, duk su ne suka tace su, mu kuma muna sa ido. To saboda haka a to mu ya kanmu danja. To saboda haka abin da nake so in ce, duka waɗanda suka yi muku waɗannan gyare-gyare su ma sun samu shaida ne ga waɗanda su ma aka yi ma gyare-gyaren tun daga lokal har ƙasa har duniya ga baki ɗaya. To abin da ake so ku yi amfani da waɗannan gyare-gyare da aka yi muku, da yake da na zo wurin karatun ma na ga ainihin gyare-gyaren da ake yi, kuma ni ma na ɗan kiyaye wasu a lokacin, waɗanda su ma daga baya zan yi masu ainihin alƙalan mulahaza abin ɗan malhuzar da na gani a cikin karatun ainihin ɗalibai. To abin da ake nufi dai duka wannan ana zuwa ne a yi domin a gyara ma, kamar yadda malam yake yawan jan wannan aya, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kayi can aji daga kai sai malami, watakila ya rufa, in ma ka iya in baka iya ba, to anan an zo tada ta abin da ake cewa wai wankin ɗan Kano magulbi, an zo a ja ma kowane harafi ana kallon bakinka ya zaka furta shi. To muna son a riƙe wannan kamar yadda malam ya faɗa, da ku ne Ake samun wato gwarazan da ke shiga musabaka tun ta lokal hatta jiha hatta duniya ga baki ɗaya. Sanin irin wato waɗannan makarancin su ne suke haifar da waɗannan ainihin ɗalibai. Kamar yadda in ka ga kasuwa ta cika da hatsi, to ba a nan aka noma su ba. Ƙauyen nan dai inda aka hana mu noma yanzu, can ake nomo su a kawo. In babu wurin noman, to kasuwa ba za ka ga hatsi ba. In ka ga ɗalibi a musabaka ta ƙasa ko ta duniya yana ƙoƙari, to a makaranta ne aka girka shi, aka mulmula shi har ya kasance haka nan. To saboda haka ku rinƙa duk wannan karance-karancen da aka yi, kowane ɗalibi ya ƙoƙari ya mallake su, musamman abin cikin sauƙi yanzu, ya zama tsawon shekara kana muraja'a, kana bitar su. Haka muka yi tun a lokacin idan aka dawo ta ƙasa, to mukan tattara duk waɗannan kasa-kasai na karatuttukan da aka yi, mai ta kunnawa har tsawon shekara, su ake ji ana jin gyare-gyare. Saboda haka shi yasa mafi yawa duk waɗanda suka yi musabaka a da, to har yanzu za ka ga an kiyaye karatunsu da inda aka ja musu da inda kuma aka yi musu gyare-gyare. Wannan shine amfanin wannan musabaka. Kuma da ƙarshe muna kira ga al'umma su taimaka cikin gudanar da wannan musabaka. A cikin wannan ne ake sanya jari. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Allah subhanahu wataala ya saka ma shugaban wannan makaranta da alkhairi, da Dr. Rabi' da ainihin mataimakansa su Sheikh Abdulrazzaq da sauran, Abdulrazzaq ko wane ne? Malam Kabiru Abdulrazzaq, wanda yake alƙare, wanda kowa yana ganin ƙoƙarin da yake yi, da sauran mataimakansu gabaki ɗaya. Allah ya ƙara albarka a cikin wannan makaranta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.